ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 24 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1448 Hijiriya, wanda shine ya dace da 9 ga watan bakwai, a 1 ga watan bakwai, shekara ta 2026 miladiya. Muna darasi na 57 a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin. Muna babun fil mujahada. Idan yan uwa za su iya tunawa, a satin da ya gabata mun tsaya ne akan hadisin da yake bayani dangane da wato abubuwan da suke bin mamaci, abubuwan da suke bin mamaci bayan ya mutu. Manzo Allah yana cewa, kamar yadda Anas dan Malik ya ruwaito, yatba'ul mayyita salasatun. Duk wanda ya mutu, Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa, ya samu cika da imani, guda uku su suke bin mamaci: ahluhu, iyalinsa, wa maluhu, da dukiyarsa, wa amaluhu, da aikinsa. Fayarji usnani wa yabqa wahidun. Guda biyu sai su dawo, sai su bar ɗaya a tare da shi. Yarji'u ahluhu wa maluhu, iyalinsa da dukiyarsa suna dawowa, amma sai su bar aikinsa ya saura. Hadisin Bukhari da Muslim. Ina ga kamar wannan hadisin ba mu zo kansa ba ko? Hadisi na ƙara mana guda ɗaya. Hadisi na 102 za mu tashi, hadisin Abi Abdullahi Huzaifa bin Yaman. Ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kuma annabi sallallahu alaihi wasallama zata lailatin, na yi sallah tare da manzon Allah wani dare. Faftataha al-baqara, ya buɗe karatun suratul baqara. Yace ina ta cewa a raina, yarka'u inda al-mi'a, in ya zo aya ta 100 zai yi rukuyi. Summa madha, sannan ya ci gaba. Fa qultu, sai na ce, yusalli biha fi raka'atin, wataƙila annabi zai yi sallar wato raka'a guda ɗaya ne da suratul baqara. Maimakon yarku'i fa madha, ya ci gaba da karatu. Fa qultu yarka'u biha, zai yi ruku'i ne. Summa ftataha nisa, kawai sai na ji ya buɗe suratul nisa. Fa qara'aha, ya karance ta tas. Summa ftataha Ali Imran, sannan sai gashi ya buɗe Ali Imran. Fa qara'aha yaqra'u mutarassilan, idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha. Ya shiga Ali Imran yana karantawa mutarassilan, wato murattilan, yana yin tartili, yana bayyana harafi tare da bawa kowane harafi hakkinsa, shine mutarassilan. Duk lokacin da ya zo ayar da take magana akan tasbihi, sai ya tsaya ya yi tasbihi. Duk aya in dai ta ce a yi wa Allah, a tsarkake Allah, sai ya tsaya ya tsarkake shi. Wa idza marra bi su'alin sa'ala, idan annabi ya zo wucewa ta aya da take cewa a roƙi Allah, a yi addu'a, to sai ya tsaya ya yi roƙo. Wa idza marra bi ta'awudin ta'awwaza, In ya zo shuɗewa inda aka ce a nemi tsari, sai ya nemi tsari. Kun ga sallah za ta ƙara tsawo bayan karatun da yake yi, yana kuma yin waɗannan abubuwa. Sun maraka'a, kawai sai ya yi ruku'i. Fa ja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim. Sai annabi yake cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi. Ruku'in annabi kamar tsayuwarsa shine ruku'insa. Yanda ya daɗe a tsaye haka ya daɗe a ruku'i. Sun maƙala sami Allahu liman hamida. Sannan annabi ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu. Kun ga shi liman ne ya ce sami Allahu liman hamida, kuma shi ɗin dai ya ce rabbana lakal hamdu. Shi wannan yana nuna cewa liman ma yana iya cewa rabbana lakal hamdu ko lakal hamdu. Thumma qama qiyaman tawilan, ya tashi ya miƙe a tsaye ya daɗe, qariban mimma raka, daidai irin ruku'in da yayi, kaman wancan kenan daɗe wanda yayi ruku'i. Thumma sajada, sannan ya sujada. Mana da yayi ruku'i sai ya dago daga ruku'i, irin daɗe wanda yayi ruku'in irinsa ne yayi arraf'u min ar-ruku'a. Idan yayi minti 20 a ruku'i, to da ya dago daga ruku'in ma sai da yayi minti 20 ko minti 19 ko 18, sai ya sujada, sai ya ce subhana rabbiyal ala. Wannan ita ce addu'ar da ake yi a cikin sujada. Fa kana sujuduhu qariban min qiyamihi. Sujjadarsa ta kusa ta yi tsayi wanda ya yi. Idan ya yi awa guda yana tsaye, to sujjadar da ya yi sai da ya yi wajen minti 50 yana sujjada. Rawahu Muslim. Muslim ne ruwaito wannan hadisin. Huzaifa ibn al-Yamani shine sahabin hadisin, kuma da shi aka yi wannan sallah mai tsawo. Ku duba tsawon waɗannan surori. Suratul Baqara tana da aya 286. Ku haɗa min lissafi da Allah. Suratu sai Nisa'i ko tana da aya 176. Wancan 286, Nisa'i 176, sai Ali Imran tana da aya 200. Duka aya nawa aka samu? 600 da nawa? Da 61. To a raka'a ɗaya annabi ya karanta aya 600 da me? Da 62 ko da ɗaya da biyu. Kuma karatu yake a hankali hankali, dalla dalla, filla filla. Kuma idan ya zo duk inda aya aka ce ai addu'a sai ai addu'a, wurin tasbihi sai ai tasbihi. Wannan yana nuna mana cewa ana so sallar nafila, sallar dare a tsawaita ta. Malamai suka ce da kai sallar nafila raka'a 10 ko raka'a 13 ko raka'a 20 daga jajjerun surori, to gwanda kai raka'a 5 masu tsawo ko raka'a 3 masu tsawo ko kai 2 masu tsawo kai wuturi ɗaya. Ana so a daɗe a tsaye sai ƙafa ta kumbura. Kuma wannan yana nuna mana ashe idan mutum yana sallah, idan yana karatu ya zo wurin addu'a, ba laifi ya daga hannu ya addu'a a cikin sallah. Subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Kaga wannan tasbihi ne. To annabi sai ya tsaya ya ce subhanallah, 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 sannan ya ci gaba da karatu. Kaga ya shigar da wani abu banda karatun Qur'ani. Idan neman rahama ne ta aljanna sai ya roƙa Allahumma inni as'aluka aljanna. Idan neman tsari ne daga wuta, Allahumma inni a'udhu bika minan nar. Duka a cikin sallar yana tsaye.
Ɗan uwa, ku tsaya ku duba tsawon wannan sallah, ko wani wata ran zai iya gwadawa ya jarraba. To wannan shine sallar daren Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan wannan yana nuna mana idan mutum ya zo karatun Qur'ani a sallah, ba dole sai ya jero surorin nan ba, daga Bakara sai Ali Imran sai Nisa'i sai Ma'ida sai a'a. In ka ga dama za ka iya karanta Bakara ka tsallaka, bayan ka karanta Bakara, bayan ka yi Fatiha, ka zo ka karanto suratu Yusuf, ka dawo kuma ka karanta suratu Ali Imran. Wannan ba laifi ba ne, tunda duka magana Allah ne, duk Qur'ani. Kun fahimta? Malaman da suka ce idan an zo karatun Qur'ani a sallah sai an faro min al'a'la ila al'adna, wannan magana ba ta da ƙarfi saboda wannan hadisin. Halacci dai ya halatta idan mutum ya canja, tunda duk Alƙur'ani ne, babu karaha a kai. Sannan kuma ashe ana yin addu'a cikin sujada da ruku'i. A ruku'i, subhana rabbiyal azim, a girmama Allah. A sujjada, subhana rabbiyal a'la, a ce Allah maɗaukaki sarki ne. Kana ƙasa, lokacin da kake ƙasa, goshinka yana ƙasa, kana cewa Allah kai ne kafi kowa ɗaukaka, don haka kai na kafa wa goshina, nake neman taimakonka. Wannan ablagh wato min at-ta'zim. Kuma idan ka ce subhana rabbiyal a'la, ka nuna cewa ba wanda yake sama da Allah, dan shine al'a'la. Duk wani wanda kake gani babba ne, bai kai Allah ba. Ka ji da kyau. Kenan ba laifi kuma a sallah mutum ya yi ya daidaita da ruku'i da tsayuwar sallah, tsawon ruku'insa da tsawon tsayuwar sallarsa a sallar nafila, babu laifi. Haka sujjada, idan ka yi minti 30 a tsaye, to ka gwada ruku'in ma ka buga ka yi 30 ko 29. Sujjada ma haka, 29 ko 30, duk ya halatta. Daman cikin dare lokacin sakuwar muminai ne, a nan suke ganawa da Allah, a nan suke bugawa, suke neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan hadisi yana nuna mana lalle Annabi yana ƙoƙari wajen ibada. Manzo Allah yana ƙoƙari matuƙa, ba sai an maka sharhi da bayani ba. An karanta maka wannan ne dan a nuna maka muhimmancin mujahada, ƙoƙari. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فأطال القيام حتى هممت بأمر سوء، قيل: وما هممت به؟ قال: هممت أن أجلس وأدعه. متفق عليه. Ibn Mas'ud sahabi ne cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce na yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani dare. Kenan wannan yana nuna suna zuwa su bi Annabi sallar daren da yake, suna zuwa su bi shi. Yace fa atala alqiyam, Annabi ya tsawaita, ya daɗe a tsaye, har sai da na himmatu da wani mummunan abu, shine amr su. Yace me mummunan abu? Ya fassara a gaba. Aka ce me wannan, me ka himmata da shi? Qala hamamtu an ajlisa wa ada'ahu. Yace wallahi na himmatu kawai in zauna in bar Annabi ya je ta sallarsa, dan na gaji da tsayawa. To amma ka duba imani irin na sahabi, yana fassara cewa sare wanda ya yi, gajiya wanda ya kasa bin Annabi a sallah, yana ga mummunan abu ne, amma a haka ya dake, ya yi ta canja kafa sai da Annabi ya yi ruku'i. Hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Har yanzu wannan hadisi yana nuna mana manzo Allah ya zaɓi ya rinka tsawaita sallah da daddare. Kai ma ka gwada, ba sai ka haddace Qur'ani ba, ko baka haddace ba, inda ka iya karatun laushi, inda haske a ɗakin ka, ɗauki Qur'anin ka kai ta bugawa, ka share bakaran nan wata ran kana tsaye, ka kwaso suratul Nisa'i ka buga ka kammale ta, ka ɗebo Ali Imran mai aya 200, ita ma sai ka kai ta bango, ka yi ruku'i, za ka ji ƙugunka kamar zai cire. In ka zo tasowa ko ina jin ka tokara wani abu.
Allahu akbar. Malamai suka ce la ahada yatiqu ma kana alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil ijtihadi wa fil ibada. Babu wani dan adam a duniya da ya isa yayi irin abin da annabi yake yi na ijtihadi a sallah, wallahi bai isa ba. Kuma wannan yana nuna mana Abdullahi dan Mas'ud shi ma jarumi ne, tunda ya jure bai yanke sallah ba, ya yi iya ƙoƙari, kuma lalle yana da kwaɗayi akan ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma ya nuna mana mutum yana sallah ya bar sallah saboda gajiya, wannan mummunan abu ne, tunda ya ce amru su amru su. Kuma sunna a qiyamul laili shine tadwil al-qira'a. Sunna a sallar dare ayi karatu mai tsawo. Yasa duk inda ake tarawihi da tahajjudi ya kamata limamai su rinka tsawaita karatu, don shine sunna. Wanda bai zai iya ba ya koma gida ya inna da naka alamtar kaifa ya baccin sa. Amma sunna in dai a sallar tahajjud ne ko tarawihi, in dai sallar nafila ce ta dare, to ana so a tsawaita, a daina suka a liman ya tsawaita, a masallaci suna tsawaitawa. In dai sunna za a bi annabi, to a tsawaita karatu. Wanda yake da uzuri, mai ciwon kafa, mai ciwon baya, mai larura, ya koma gida ko ya sallarsa a zaune, amma yana da rabin ladan wanda suka yi a tsaye, sai dai in yana da uzuri karɓaɓɓe. An Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aw an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yatba'u al-mayyita thalathatun. Na karanta wannan. Wannan hadisi yana nuna mana abubuwa guda uku ne suke bin mamaci. Na farko dai hadisi yana nuna mana lalle fa za a mutu. Kun gan mu nan, akwai lokacin da za a yi waye gari kowa babu a cikin mu, kowa. Kun ga nan masallacin, za a wayi gari ko ɗaya a cikin mu babu, wasu ne daban suke mu'amala a wurin. Ina liman, ina ladan, ina mamusuwa ne, ina. In an ci sa'a wani ya saura, za a ce ai wani yana na yau shekararsa 100 da kaza, amma yanzu baya iya zuwa masallaci. In ya zo zai ga ba wanda ya sani, duk yara ne. Wannan yake nuna mana wannan gidan ba gidan zama ba ne. Duk wanda ya ɗauki wannan duniyar gidan zama, wallahi ya yaudari kansa. Ina babanka, ina mamanka, ina ƙanin mahaifinka, ina kawunka, ina malaminka, ina baffanka, ina kakanka, ina Abubakar, ina Umar, ina Usmanu, ina Aliyu, ina Abu Hurairata. Za ka ce ba su yi rayuwa ba ne? Sun rayu. A da ba su rayu ba da ka san su, wallahi yanda aka zo babu su yanzu, na rantse da Allah kai ma haka za a zo ana tarihinka idan ka yi abin kirki kenan. In ba ka yi ba kuma da wuri ake mantawa da mutum. Ka gane me nake nufi? Wanda ya yi abin kirki shine ko bayan ya mutu ake daɗewa ba a manta da shi ba. Wanda ya yi abin banza ko nan da nan ake mantawa da shi. A ce oh, shi wani ya fa mutu ko? To Allah ya ji kansa. Wallahi wata ɗaya wani ya daɗe, wallahi an manta da shi. Saboda kai ƙoƙari ka aikata alherin da zaka bar legacy mai kyau, ai koyi da kai, ka taimaki mutane, ka aikata alkhairi. Ba wai mutum ya mutu ya bar sharri ana baƙin cikin ambatansa ba, ana Allah wadarai da shi ba. Kuma kowane ɗaya a cikinmu ana bin sa bashi, ko a gidanku, ko a family, ko a dangi, ko yan uwa, me ka mutu ka bari? Yau in ka faɗi ka mutu, wani asara aka yi? Malamai suka ce duk wanda ya duba kansa ya ga cewa yau in ya faɗi ya mutu ba asarar da aka yi, to gaskiya wannan asarar da yake a rayuwa ta yi yawa. Ya kamata a ce yau in ka faɗi ka mutu akwai masu kuka su zubar da hawaye, saboda me? Akwai wani abin da ka bari, wani abin da kake yi. Amma yau a ce 'ya'yanka suna murna gwanda da ka mutu, a ce 'yan uwanka suna murna gwanda da ka mutu, a ce sharri da bala'in da kake yi a rayuwarka ya yi yawa hatta kai ga ana Allah Allah ka mutu, ai kai asara. Wannan yana nuna mana muhimmancin mutum ya aikata aikin da yake alladhi yabqa, abin da zai dawwama. Menene shine al'amalu salih, aiki na ƙwarai. Kuma abin mamaki, wannan aiki na ƙwaran shine abokin hiranka a cikin kabarinka.
Sallarka, nafilarka, karatun Qur'aninka, salatin annabinka, sadakanka, zuwa makarantanka, zuwa masallacinka, duk aikin ibada ne. Taimakon iyayenka, taimakon danginka, farantawa, aikin alkhairi, duka waɗannan su za a dunkule maka su, a haɗa ka da su, su ta taya ka hira har ranar da Allah zai tashi alƙiyama a cikin kabarinka. Kamar ba ku gane me nake faɗa ba. Abinda nake so na ce, duk aikin alherin da kake yi shine za a ajiye maka saboda kar ka yi zaman kaɗaici a cikin kabarinka. Daga nan in za a yi shekara 1000 ba a tada alkiyama ba, wannan ayyukan alkhairin su za a rinka dunkulo su, sai a kawo, sai su zo su yi ta hira da kai a kabari. Idan suka maka sallama sai ka ce, a wannan ko wane ne? Sai abokin hiran, ba a faɗi wace halitta za a mai da su ba, amma dai abin da kake sha'awa za a mai da su. Sai abokin hiran naka sai ce, a ai ni ne sadakar da kake bayarwa ɗin nan in ka je masallaci. Wallahi bayan sati 2, sati 3, wani ya zo da wata fuska, a wannan ko wane ne? Ka manta? Ka manta ka taɓa taimakon babanka lokacin yana cikin kaza, ka taimaki ƙanin babanka? Ka manta ka sama wani makaranta? Ka manta ka ɗauki nauyin marayu? Ai ni ne. Wallahi haka ya zo a cikin hadisi. Can wata rana kamar ba wanda zai zo, ba daɗi zaman kaɗaici a cikin kabari, shekaru 1000 kana kwance, ɗaruruka kana kwance, ko dubbai kana kwance, ba daɗi, akwai nauyi. To sai a turo maka, sai ya zo ku yi ta hira, yana ɗauke maka kewa. In ka tambaye shi sai ya gaya maka, ai shine ƙiyamun lailinka, shine azuminka na Alhamis, shine azuminka na Litinin. Jama'a, wanda baya yi, wallahi ba wanda zai zo masa. Allah ya sani jama'a, kabari ba daɗi, rayuwar kabari ba daɗi. Da muna da yadda za mu yi mu hana kanmu mu rayu a kabari, ai da mun hana, amma ba mu isa ba. Wallahi kowa sai ya mutu, kuma kowa sai ya je kabari. Wani jiya yake tambayar mu a karatu cewa wai to shikenan, in an ce za a yi rayuwar kabari, to wanda kuma ba a binne shi ba fa, wanda kura ta cinye shi, wanda wuta ta ƙone shi, wanda ya faɗa a ruwa ya ɓata, wanda yi kaza yi kaza. Ayya, malamai suka ce ai mutuwarka, kana mutuwa duk inda kake shine kabarinka. Ka gane kuwa? Duk inda kake shine kabarinka. Hadisi ya zo sahihi, wani bawan Allah ya ce wa iyalinsa, in na mutu, in na mutu, kar ku kuskura ku bari Allah ya kama ni, dan ina da matsala da Allah. Ya ce kawai ku ɗauki gawata ku bunka mata wuta ku ƙone ta ƙurmus. Ya ce idan kuma kuka ƙone, ku ɗebi tokar, ku nemi ina iska take kaɗawa, kawai sai ku je ku samu kogi, shi ma teku, sai ku duba inda iska take kaɗawa, kawai sai ku sheƙar da tokata. Ya ce Allah bai isa ya tashe ni ba. Suka je suka yi, sai da aka gama, sai Allah ya ce wa iska, haɗe shi. Ya ce wa ruwa, tattaro shi. Ya ce wa toka, koma ɗan adam. Ya ce wa mala'ika, busa masa rai. Sai ce ga ka a hannuna. Me yasa kai wannan abun? Ya ce tsoronka nake ji. Allah ya ce to an yafe maka. Allahu akbar. Wallahi yan uwana, idan kuka ga abubuwan da wasu mutane suke aikata, wala ba su yadda za ta da kiyama ba. Allah, duk wanda ya san girman Allah, ya san yadda Allah yake, Allah ne. Wallahi wata barnar da ake, wallahi mutum bai kamata ya yi ta ba. Wani sakaci da mutane suke yi a wannan duniyar a yau, duniyar nan ne da ka san mafarki, wallahi aka take malam. Ka san mafarki, ka kwanta yanzu ka farka ka ga abun ya wuce ya tafi. Wallahi haka za ka tashi a kabari, wai kana sai ka rufe idonka, wai kai ne ko ba kai ba ne? Wai an taɓa yin wata rayuwa ta duniya, kawai ka rinka tunowa. Kana ƙoƙarin ka koma, ba zai yiwu ka koma ba. Saboda haka wallahi kowa ya dage ya bi Allah duk inda yake. Zaman lafiyanka shine ka bi Allah. Duk wanda bai nemi sulhu da Ubangiji ba, Allah ya fi ƙarfin ya faɗa da shi wallahi.
Kuma Allah zai kada kai. Ga mu da abokin gaba yana bin mu kafa da kafa, shine shedan. Yayi wa Allah rantsuwa, ya rantse, la'ahtani kanna zurriyatahu illa qalila. Yace wallahi sai na halakar da zuriyar Annabi Adam gaba ɗaya, sai dai kaɗan. Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawina. Akwai bayina kan manya wanda baka isa ba, sun fi ƙarfinka, sai dai halakakku, tababbu, fanɗararru, watsatsu, gawuna da za su je su yi ta binka. Haka dan Allah malam, kar ka bari mutuwa ta riske ka ka tafi baka shirya ba. Kula da sallah. Wannan sallar da kake ganin ta azumul ibadat. Duk wanda Allah ya masa arziki ya samu yana iya yin sallah a cikin jam'i sau 5 a yini ko sau 4 a yini, to ya gode wa Allah. Kaga sallah ita ce ibada mai ƙarfi. Kuma me yasa nace a jam'i? Ita jam'i tana da wata alfarma ne. Wataƙila in kai kaɗai kai ta buga buga, wataƙila ba za a karɓa ba, amma albarkacin mutum ɗaya mai imani, mai zuciya mai kyau da ya zo yi sallar jam'i a masallacin nan, akan karɓi masallacin gaba ɗaya. Idan ba ku gane ba, a wannan masallacin duka, inda yau Allah ya kiyaye a ce duk a cikin masallacin nan duk muna da matsala a cikin zuciyarmu, sai wani mutum ɗaya ya zo makararre ya yi sallah a sahun baya, shi zuciyarsa tana da kyau, ta dalilinsa Allah zai ce na karɓi sallar ƴan uwan nan gaba ɗaya. Dan sahu sahu ake bi, a duba ta liman, in ba kyau a biyo sahun farko, in duka ba kyau a biyo sahu na biyu, in duka ba kyau a yi ta bi. Zuciya guda ɗaya mai kyau da Allah iya yarda da ita, dalilin ta Allah sai karɓi sallar jam'i. To ina ga wanda ya ji shi a gida yayi kayansa shi kaɗai? Ina wanda zai buga kayansa a ofis shi kaɗai kullum? Kana ganin kamar ka huta, baka da hutu, wallahi baka da hutu. Ai dan adam bai da hutu. Laqad khalaqana al-insana fi kabadin, haka Allah ya ce. Wahala kan wahala, matsi da kunci da struggling, haka rayuwa take. Da ka fita ka je kai sallah, ka yi haƙuri, kuma kar ka fifita komai akan sallah. To in Allah ya maka wannan rabon, to ina maka albishir, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Saboda hadisi ya zo cewa awwalu ma yuhasabu bil abdi yawm al qiyamah as-salah. Abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi ranar tashi alkiyama ita ce sallah. Idan aka samu wannan sallah din ta yi kyau, ta cika, in aka same ta tamma, Allah zai ce wa mala'iku sauran ayyukan bawan nan kar ku duba, kawai a naɗe. Ka gane? In dai sallar ka ta karɓu, wataƙila a can kana da kaza, wataƙila a can kana da kaza, wataƙila ka tauye kaza, Allah zai ce mala'iku sallar su ta cika? Eh, ta cika. Allah zai ce to shikenan, ku nade ku tafi da shi aljanna, kar ku buɗe min sauran ayyukansa, an yafe masa. Amma idan aka samu sallar ka guda ɗaya babu a cikin shekarar ka 30 ko 40, 50, ko ƙasa ko sama, aka samu guda ɗaya babu, an samu matsala bata cika ba, to Allah zai ce a nemo yana da nafila. Ku duba mala'iku cikin takaddunsa, shi mutum ne da in ya idar da sallah yana nafila, ko kafin sallah yana zuwa masallaci da wuri yana nafila, ko kuma yana da nafila da daddare da yake yi, mutane suna bacci yana yi. Sai a ce kai, ai babu nafila. Sai Allah ya ce ku tura shi wuta. Wallahi tallahi malam, in kai jinki abu ɗaya in babu, wala Allah sai ƙona ka. Amma yana da nafila, a to ku ɗauko nafilfilin ku dunkule, ku kwatanta iya ladan sallarsa, ku cike masa da nafila. Sai Allah ya ce ku wutar da shi aljanna. Amma wanda babu, Allah zai ce to ku binciko sauran ayyukan. Bayan laifin kin sallah kana da laifin ƙarya, bayan laifin ƙarya kana da laifin zalunci, bayan laifin zalunci kana da laifin zina, bayan nan kana da laifin sata, bayan nan kana da laifin malam. Sai a taru aka ce zunubin mutum da kamar dutse, tarin dutse. Allah zai ce ku murgina shi ku kai shi jahannama. Kai, ba daɗi labarin kiyama malam, ba daɗi. Allah kawai mana afuwa. Shi sa mu kama ibada, mu riƙe addini, ba bai wanda ta wuce mana Islam wallahi. Hadisi na gaba, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, shi ma yana mana magana akan aljanna. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mislu dhalik, rawahu al-Bukhari. Manzo Allah ce aljanna fa ta fi kusa da ɗayan ku sama da yanda igiyar takalminsa take kusa da shi. Yanzu idan kana da takalmi malam, Ba kana sa takalminka ka zura kafanka tsakanin igiyar takalmi ba, ko kuma takalminka da ya rufe kan kafarka, yanzu akwai wani abun da yake kusa da kafarka sama da igiyar takalminka da ta rufe mata kafarka? To aljanna ta fi kusa da kai sama da yadda igiyar takalminka take kusa da kai. Ka ji ɗaya? To haka wutar jahannama ita ma tana dab da kai. Jahannama tana kusa da kai fiye da yadda igiyar takalminka take kusa da kai. Ya rage gare ka kai ta motsawa ka samu aljanna, ko kai sakaci ka bari ka fada wuta. Don haka at-ta'a musilatun ila aljanna, da'a ita take kai bawa zuwa gidan aljanna. Wal ma'siya muqarribatun ila an-nar, sabon Allah kuma shine yake kusantar da mutum zuwa ga wuta. Wataƙila wani zai tambaya ce, to wai ya aka yi mutum yake shiga aljanna? Da'a, yawan da'a, yawan biyayya, kin karya dokar Allah, haƙuri da son zuciya. Yaya aka yi mutum yake shiga wuta? Sabo. Menene sabo? Taurin kai da ƙin bin abin da Allah ta'ala ya ce maka. At-ta'atu wal ma'siya, da'a da sabon Allah za su iya zamanto abu mai sauƙi. Na'am, wani da'a sauƙi ne gare shi, wani kuma sabon Allah sauƙi ne gare shi. Ai Allah mai haƙuri ne. Da ɗan adam ne ake yi wa wannan abun, tuntunin da ya ce mala'ika mai hura ƙaho ya hura ƙaho, kowa ya tafi. Amma ɓarna da ta'adin da ake, malam, ya isa malam. Da wanda ake a ɓoye da wanda ake a bayyane, keta dokar Ubangiji, yi wa Allah kaca-kaca. Yanzu misali ɗaya aka ramaka lawo a wayarka, ka buɗe wannan abin da ake ce da shi TikTok, ka shiga ka ga irin yadda matan musulmi, wasu daga cikin matan musulmi suka lalace, suke fitsara, suke lalata. Duk abin da kake tsammanin ko baka tsammanin zaka gan shi a wannan manhaja, wallahi zaka gan shi. Dan ma fa, wai dan ma fa manhajar suna ɓoye wata ƙazantar. Yanzu a YouTube idan mutum ya wani abu na ƙazanta, na tsiraici, na tsiya, wani lokacin sukan goge abu ko su yi blocking ɗinsa. Su ma TikTok ɗin in abin ya tsananta wani lokacin suna yi. To a hakan fa wai ana ma rufe mummunan abin, ka je ka ga abin da wasu suke. Mace ta fito tana magana ta batsa kamar ba Allah. Mata suna neman 'yan uwansu mata a garin nan, a garin nan ina gaya maka, a garin nan akwai gidaje, akwai ƙungiya, mata ne masu neman 'yan uwansu mata, da maza su nemi 'yan uwansu maza, luwaɗi. Kuma sun san Allah baya so, Allah ya hana. Inna zalikum kana inda Allahi azima. Amma ana yi, banda sace-sace, banda zalunci, banda shaye-shaye, ƙwaya, giya, duk abin da Allah ya haramta kar a yi, akwai masu yi, kuma akwai masu ɗaure musu gindi suna yi. Banda maganar ta'addanci da zubar da jinin ɗan adam da ake a ƙasar nan. Kai baka san haka ba ne, baka damu ba, saboda ba a taɓa kama ɗan uwanka ba ko abin bai shafe ka ba. Ana fa kashe mutane bila adadin, mara galihu kan ba sai an faɗa a jarida ba. In ka ji an faɗa a jarida babba ne, ƙanana kam daman Allah sauke. A ƙasan nan ne fa za a kama mutum a ce ya kawo kuɗi, in bai kawo ba a kashe shi, a ɗauki namansa a bawa kare ya cinye. A ƙasan nan, a ƙasan nan fa ake mutajara da ɗan adam, a ɗauki mutum a yi ciniki, a buga waya, kuma a ce kuɗinsa kaza. Idan fa aka saci mutum fa har zuwa ake a sare shi, sari kamar ya sari. Idan wannan ƙungiyar suka sato mutum, to wasu sai su duba su ga, kai, wannan ai dan wane ne, ai guri kaza ne, bari mu je mu sare shi, mu sare shi miliyan 50. Sai su sare shi miliyan 50 su biya kuɗi, su kuma su caji naira miliyan 250.
Kuma haka za a haɗa kai musu. In ba a ci sa'a ba, in marasa imanin ne sosai sosai a ciki, bayan sun karɓa kuɗin kuma su ɗauki kunamar bindiga su harbe shi a ka, su kashe shi. Gawarsa kuma su jefa ta a rami ko su sa ta a ruwa ko su ba wa dabbobi su cinye. Duk a ƙasar nan ake wannan abu. Duk duniya, ku je ku bincika, kuna da abin bincike, duk duniya ba inda ake wannan rashin mutunci na ta'addanci in ba Najeriya ba. Duk duniya. Kuma ba wata ƙasar da za ta aminta da yin wannan abu, babu ita sai mu. In kana magana ma ka san a banza, to magana ka ta banza ba ta da amfani. Ba za a gyara ba, kuma ba a da niyyar gyarawa kurum. Amma kuma ana nema a ce ai addu'a Allah ya zaunar da ƙasa lafiya. Amma jinin mara galihu ba komai ba ne. An ba ku dama, an ba ku iko, kun ce a zaɓe ku, an zaɓe ku, amma kun ƙi ku cika alƙawarin da kuka yi na tsare jinin bayan Allah. Akwai abin da gwamnati za ta yi wa mutane sama da ta tsare jininsu? Akwai shi? Menene abin burgewa da gwamnati za ta iya yi wa mutane sama da ta tsare musu jininsu? A gaya mini, akwai shi? Amma baka isa ka faɗa ba, baka isa ka faɗa ba. Haka duk wannan yana cikin babin ma'asiya, saƙo da Allah yana iya fushi da mu. An Abi Firasin Rabi'ata bin Ka'ab al-Aslami khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abi Firas sunansa Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami, hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min ahli suffati, yana daga cikin ahli suffa. Wani wato wuri ne da aka rufe shi, aka lulluɓe shi a ƙarshen masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fakirai da talakawa da baƙi na musulunci can suke taruwa suke dandali, kamar yanzu nan masallacin. Wancan wuraren guda biyu da aka yi musu labule, aljihun masallacin nan guda biyu, to sai ya zama a nan ne duk wani fakiri wanda bai da gidan kwana a nan yake kwana. Duk wani talaka da bai da abincin da zai ci a gida sai ya zo masallacin Annabi ya zauna, saboda ya san bayan Allah na ƙwarai suna kawo taimako. Baƙo na musulunci idan ya zo a nan ciki zai zauna. Shine Ahlus suffa. Su talakawa ne, ba su da gidan kwana a Madina, ba su da gona, ba su da sana'a, ba su da abin da za su yi sai ibada. Talauci, rigar sawa ma ba su da shi. To suna zaune a cikin masallacin Annabi. Wannan yana nuna cewa ashe masallaci ya kamata ya zama wani guri ne kamar community. Ba wai fa sallah kaɗai ake a masallaci ba, ya ummatal Islam. Ƙauyanci ne a ce masallaci sallah kurum ake a ciki. A'a, masallaci yana ɗauke da abubuwa da yawa, yana taimakon gajiyayyu. Ƙwarai kuwa, wanda ya zo yake da hali ya duba gajiyayye ya taimaka masa. Hukumar masallaci ta yi tsari a rinka duba wanda suke cikin hali, ba su da abin da za su ci, ya zama zuwan su masallaci ya rufa musu asiri, ana taimakon su kamar yadda Annabi yake taimakon Ahlus suffa. Masallaci ya kamata yana da gidan baki. Idan baki suka zo waɗanda ba su da galifu, ba su da hali, masallaci ya sauke su kwana ɗaya, biyu, uku, daga nan a sallame su. A masallaci ake taimakon marayu, a masallaci ake ciyar da mutane, ake shayar da mutane. Duk alhazanmu na birni da kuka sani, ba wanda baya zuwa umra da aikin hajji sai marar rabo, amma suna zuwa suna kallo. Duk wata Litinin da ka sani da Alhamis da ka sani, ko wata Tasu'a da Ashura da ka sani, ko azumin Arfa, ko azumin ayyamul bid, kwanaki uku ɗin nan da ake a cikin wata, babu ranar da ba za ka je masallacin Annabi ka gan shi a shimfiɗe ana ciyar da mutane dabino da ruwan sanyi da madara ba. Babu wannan ranar. Kuma wallahi ba gwamnati ne take ba, wallahi masallata masu sallah a wurin su ne suka haɗa kai. Mutum sai ya ɗauki sahu wanda zai ɗauki mutum 200, ya ce a bar masa, ya turo 'ya'yansa, a turo madara, a turo dabino, a turo ainihin a hadda biredi, ana raba mutane kullum Litinin, kullum Alhamis. Malam, mutumin da ya ɗauki wannan yana yi, insha Allah ta'ala, ai ka san zai shiga aljanna. Amma mu me yake damu mu? Kuɗin mu a banki suke, mu kuɗin mu na tarawa ne, babu taimako. Kaga masallaci iya gani, amma ba wani abu na taimako.
In ma ka ce za ka yi, ina za ka samu kuɗin da za ka yi? Saboda waɗanda suke sallah a masallacin ba su waye ba. Malam Bahaushe har yanzu bai fahimci ma amfanin masallaci ba. Mutum ɗan uwanku kuna sallah da shi a masallaci, ya faɗi ya mutu, ko wata 2 ba a yi ba, a gidan haya an kori iyalinsa daga cikin gidansa, kuma kullum da shi kuke sallah. Me amfanin tarayyar ku da shi? Na rantse da Allah, Alhaji Dauda, Alhaji Musa, Alhaji Kallamu, in ka faɗi ka mutu, karka tsammanin mutanen masallacin ka za su iya biya maka kuɗin haya na wata 5 a rayuwarka bayan ka mutu. Kar wani ya tsammanin wannan a cikin wannan rayuwar da ake yi. Duk wanda ya mutu ya bar ƙananan yara, ya bar marayu, ya tanadi yaya kawai za a yi da su. Kana da wani yaya mai kuɗi da zai riƙe maka? Ba lalle ba. Kana da wani ƙani da zai riƙe maka zuriyarka? Ba lalle ba. To yan uwanka da kake sallah da su a masallaci fa, akwai mai maka wannan? A'a. Saboda mun rayu ne kawai, mun mai da masallaci rayuwar bariki kawai. Kowa ya sallah ya kama gabansa ya tafi, da mai karamar mota da mai babban mota. Wanda ya kamata mu gyara, mu taimaki gajiyayyun cikin mu, mu mai da masallacin mu ya zama wuri ne na sha'awa, ana so a ibada. Yanzu wani malam a masallaci abin da ya ɗauka kawai, duk watan duniya zai siyo turare, irin turaren da ake fesa akan kafet. Shi kawai abin da zai so ya ba hukumar masallaci, ce da Allah idan an yi sallah asubahi kafin a zo a la'asar, mai sharan masallaci ya bi feshe masallaci. Wani turaren wuta yake saya, baka taba sanin sa ba. Duk wanda ya zo sallah masallacin zai ji kamshi, ya ji daɗi. Me yasa ba za ka yi wannan ba? Wani zai ce ina zuwa magariba da isha'i ana sallah ana karatu a masallacin nan, bari in sai kurkura ɗaya ta ruwa a ajiye ta a rinka ba mutane suna sha fi sabilillah. Wallahi wannan ruwan sai ya kai ka gida aljanna. Wani zai ce ai wannan masallaci akwai ɗalibai suna zuwa, ana azumi duk ranar Litinin da Alhamis, bari yi ƙoƙari in sai buhun dibino in ba hukumar masallaci, kafin a kira sallah a bi sahu ana raba mutane dibino ƙwaya uku uku huɗu. Wani ya ba da ruwan sha, wani ya kawo madara, wani ya sayo lemo, a yayyanka a ba mutane. An raya masallaci, an yi abin da ya kamata. Kai wani ma ya ce a yi shimfiɗa, bayan an gama magariba ma a fita waje akwai take away na abinci, duk wanda yake mara galihu ne yana so ya je karɓa. Wallahi wani zai je karɓa, wani bai karɓa ba. Amma ba mu da wannan tunanin, ba mu da wannan tsarin. Kuɗin da za su yi masa wannan. Kun mun mai da masallatan mu wurin tuhuma ne kawai. Kawai mun mai da masallatan mu kawai wurin tuhuma ne. Yi baran ba da kuɗi na ba, kada cinye mini. To ana cinyewa aka gina masallacin? Kuma kuɗin ka kawai su ne kuɗin da za a cinye. Amma za ka kai wa ƙungiyar ƙwallo, za ka kai wa 'yan siyasa, za ka kai wa mutanen banza, za ka ba wa maroƙi, za ka ba wa ɗan bambaɗanci, za ka ba wa kaza, za ka ba wa kaza. Mu gyara wannan tunani da muke da shi na kashe masallatanmu da rashin kulawa da su da ibada da kuma taimakon mutane. Ya kamata a ce akwai marayu a masallaci. A ce yau masallaci yana iya ɗaukan maraya 20 a wata, yana ba su kuɗin makaranta, ko yana iya ɗaukan maraya 50 a shekara, yana musu ɗinkin sallah, yana biya musu school fees. Wala wani lokacin ma ba biya za ku yi ba. Idan hukumar masallacin tana da tsari, tana bin makarantu ne na neighbors, makusanta, a je a nemi alfarman principal, mutum nawa za ka ɗauka mana daga firamare kawai, wancan kuma daga secondary, wannan kuma a jami'a, a yi taking responsibility ɗinsa gaba ɗaya. Inda muna wannan, na rantse da Allah da rayuwar mu ta zama yadda ta zama yanzu ba. Amma taimako ya yi karanci a cikinmu da jin kai. Allah gyara mana. Ahlus Sufa talakawa ne. Me yasa na muku wannan bayanin? Dan na gaya muku, kun san me ɗaukan nauyin su? Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadin da yake kwana bai da kwanan masara a gidansa. Manzo Allah da ya bar duniya bai bar miliyan kaza ba, komi bai bari ba, alayhi salatu wassalam. Amma yana ɗaukan nauyin mutanen da suke masallaci. Allah zai kawo, yayi wa'azi, yayi wa'azi, a kawo a ta taimaka musu. Abu Huraira da kuke ji yana cikin wannan Ahlus Sufan. Abu Huraira masu kwana a masallaci. Abu Huraira bai da gida a Madina, bai da mata, gidan ma da za su zauna babu, dangin duk sun mutu, in ma akwai su talakawa ne. Da haka kawai a masallaci suka tare kawai. Qala kuntu abitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Abi Firas Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami ya ce ina kwana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa atihi bi wudu'ihi, sai in rinka zuwa masa da ruwan alwala. Alwudu'u bi fathil wawi, ruwan alwala. Alwudu'u bi dhammil wawi, ita alwalar kanta. Da haka annabi ana masa hidima daidai da alwalar da zai wani yake ɗauko ruwa ya kawo masa, saboda suna ƙaunar annabi.
Saboda suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk haka inda babban mutum yake ya kamata a girmama shi, a mutunta shi, dan Allah ne ya girmama shi. Wa hajatihi, da dukkan abin da yake na buƙata ina kawo masa, kamar sutura, kamar kaya, kamar rawani, kamar hula, kamar wani abu in annabi yana buƙata. Shi wannan shine hadimin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake zuwa yake masa. Faqala salni. Kawai annabi da ya ga hidimar ta yi kai iyaka, wannan bawan Allah Abi Firas yana yi wa annabi hidima, ce kai, roƙe ni duk abin da kake so. Wani abu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau zai yi rabo kenan. Yace salni, tambaye ni. Bawan Allah ne ya ce ya yi shiru, ya darje, ya ce ba ni buƙatar kuɗi, ba ni buƙatar riga, ba ni buƙatar abinci, ba ni buƙatar komai. As'aluka murafaqataka fil janna. Kawai ni ina so yanda nake tare da kai ina maka hidima a nan duniya, to dan Allah ya manzo Allah ka roƙan min Allah aljanna ma muna tare. Kai, wannan ya iya ɗiba mai yawa. Kaga kenan yana so ya ce inda Allah ya kai annabi aljanna ya zama yana kusa da shi. Ya ka gani? Da haka in an ce roƙi, kar ka yi gaggawa ka roƙi wani abu babba, za ka ɗauka sai ka karɓa, sai ka roƙa. Sai annabi ya ce aw ghaira dalik, ko dai wani abu ba wannan ba. Annabi ya ce ba za ka canja ba? Kun san annabi yana da barkwanci. Ya ce ko dai ka dai canja mana, Abu Firas. Ya ce huwa zaka. Ya ce a'a, wannan ɗin dai nake so. Mutum ne mai wayo. Sai annabi ya dariya ce fa inni ala nafsika bi kasrati sujud. To ka taimake ni akan kanka dan ka zama tare da ni a gidan aljanna, ka yawaita yin sallah. Kullum abinda nake so in ka samu dama kai sallah. Duk wanda ya samu dama jama'a yayi sallah. Da daddare kai sallah, da rana kai sallah, in dai ka samu space kai sallah. Malamai daga nan suka ce duk mai yawan sallah, in Allah ya so yadda, in ya mutu a gidan aljanna zai gan shi yana kusa da annabi. Allahu akbar, Allahu akbar. Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Da haka yan uwana, wannan hadisi yana nuna mana ita aljanna ana samun ta ne wato da mujahada, ƙoƙari da fafatawa, ba wai da kasala da sakaci da kuma yawan buri ba. Kawai mutum yana zaune baya komai ya ce wai Allah ka ba mu aljanna. A'a, sai ka motsa, sai ka yi aiki ƙwarai kuwa, sai ka fita, sai ka girgiza, sai ka kada, sai ka samu aljanna. Amma haka kawai a'a. Wannan kuma yana nuna mana ashe sahabbai suna kwaɗayin su ga suna tare da manzon Allah a duniya kuma suna tare da shi a lahira. Kuma wannan yana nuna mana ashe yawaita yin sallah dalili ne na shiga gidan aljanna. Hadisin ƙarshe na Abi Abdullah, yuqalu Abu Abi Abdurrahman, shine Sauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayka bi kasrati sujud. Wanda Allah yake faɗa cewa ka yawaita yin sujjada. Kaga wancan hadisin nan ma ya ce ka yawaita yin sujjada, ana nufin ka yawaita yin sallah. Wai ni mutum zai sujjada ne ba ya sallah ba? Ai ana nufin ka yawaita yin sallah. Fa innaka lan tasjuda lillahi sajadatan, ba za ka taɓa yin sujjada ɗaya ga Allah ba, illa rafa'aka Allahu biha darajatan, face sai Allah ya ɗaukaka darajarka saboda wannan sujjada guda ɗaya da kai. Ɗaya fa a cikin sujjada da kake. Yanzu idan mutum yin sallah raka'a biyu, sujjada nawa yake? Duk raka'a ɗaya akwai sujjada guda nawa? Eh, guda biyu. Kana sujjada huɗu. To kowace sujjada ɗaya sai Allah ya ƙara ɗaukaka darajarka. Wa hatta anka biha khati'atan, kuma sai Allah ya kankare, shine hatta, hatta hakka, kankarewa zunubi a gare ka saboda sujjada kawai da kai. Hadisin Imam Muslim ne ruwaito shi. Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Manzo Allah ya ce mafi alheri a cikin ku wanda rayuwarsa ta yi tsawo kuma aikin sa yayi kyau. Hadisin Imam Tirmidhi, kuma hadisi ne hasan. Dan haka yan uwana musulmi, wannan dai hadisai da mun karanta a yau suna nuna mana muhimmancin mu dage da ibada, mu kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala, da shine za mu samu tsarkin zuciya, kuma da shine za mu zama yan fadar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bari mu dakata a nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Ɗazu hukumar masallaci ta yi sanarwa cewa akwai tsari da ake so a buɗe na wannan karatu. Allah ya saka musu alkhairi. An raba 'yan takardu, ana so duk wanda yake zuwa wannan karatu da wanda yake jiyo mu a nesa, muna so mu buɗe WhatsApp group da kuma Telegram group Na wannan karatu kawai. Me amfanin shi? Duk ɗalibin da yake zuwa nan karatun ya bamu lambar sa, tunda yawanci mutane suna da waya, kuma karatun ma ya fara komawa cikin online dai ana ta amfanuwa. Wataƙila wata rana baka zo ba, wataƙila wata rana ka yi fashi, wataƙila ka yi tafiya, wataƙila ka tafi wani aiki, wataƙila ka tafi hutu ana karatu, wataƙila ka bar Jami'ar Bayero ana karatu. To wannan majalisin za ka yi ta amfanuwa da shi har a sauke littafin nan, kamar muna tare ne da kai. Wanda yake son hoto ya gani, to sai ya shiga Telegram ya gani da hoto mai motsi. Wanda yake so ya ji a sauti, ya buɗe littafinsa ya karanta, sai ya shiga wannan WhatsApp group. Da haka hukumar masallaci ta bayar da takaddu, muna so a dawo da takaddun, kowa isa sunansa. Wanda bai samu ba, a jiki ma za a iya sa lambobin mutum biyu da suna mutum biyu, ko a juya bayanta duk a rubuta mana a kawo. Za mu buɗe group na WhatsApp wanda za a saka admin. Kawai abin da za a sa a cikin group ɗin nan karatun Riyadu Salihin. Kuma sun ce a yi muku albishir, duk karatun da aka yi yau, muna darasi na wajen 50 da wani abu, duk karatun da aka yi za a dawo daga farko ana sawa. Duk sati za a sa muku ƙwaya ɗaya biyu. In kun gama ji, wani sati a sa, a rinka sawa, a rinka sawa. Sannan kuma duk karatun da aka yi ana gamawa, kana koma gida za a gan shi. Sannan sun ce za a buɗe wani group kuma na tambayoyi ne kawai. Shi kuma wannan group ɗin komi ba a sawa, tambaya ne. Duk wanda yake da tambaya, ko yana nesa, ko yana gida, ko yana ɗaki, ko yana nan, kawai ya shiga group ɗin ya tura mana. Su kuma za su rinka firinto tambayoyin su kawo su, sai a rinka karantawa. Sannan idan ma tambayoyin sun haɗu sun yi yawa, wata rana za mu iya ware rabin lokacin karatu mu amsa tambayoyin, saboda su ma tambayoyin rabin ilimi ne, ko in ce ilimi ne mai zaman kansa. To kun ga wannan gata ne aka mana, ya ku ɗalibai, dan za mu amfana ƙwarai. Kuma zamani idan ya zo da abin alkhairi, to ka shiga dan ka amfana. Sannan kuma group ɗin komai ba a cewa, ba a saka komai sai karatu kawai, kuma ba wanda zai magana a ciki. Kuma duk wanda ya shiga group ɗin tambaya ya turo mana wani abu, to za a kore shi. Kawai tambaya kawai za ka sa, komi ba a sa. Ku je duk abin da za ku sa a sauran groups ɗin ku sai ku saka, amma wannan na karatu ne. Riyadu Salihina, masallacin sabuwar Jami'ar Bayero, New Campus. Shikenan, insha Allah ta'ala abin da za ku gani kenan. Za a sa muku hoton wannan masallaci, a kuma cikinsa akwai hoton Riyadu Salihina. Insha Allah shine bajan mu da ikon Allah. Allah ya ba ku ikon yi, kuma Allah ya ba ku ikon amfanuwa. Da haka daga wani sati insha Allah, ko in ce kafin wani sati ma, za ku fara ganin karatukan da aka yi, matuƙar kun dawo mana takardu. Wanda kuma bai samu ya rubuta ba, ya zo da an idar da sallah isha'i, ya zo ya ba da sunansa, akwai takarda da biro, ya rubuta. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.